Wani lauya mai zaman kansa, Barista Ahmad Abubakar, ya buƙaci al'umma da su koma kan tsarin magabata da suka yi amfani da shi wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu domin samun sauƙin matsalolin da ake fama da su a yanzu na yawan kashe-kashe da shaye-shaye a yankin arewacin Najeriya. Lauyan mai zaman kansa kuma shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA reshen ƙaramar hukumar Ungogo da ke jihar Kano ya ce ya zama wajibi iyaye su koma kan tsarin da makwabci zai iya tsawatarwa da ɗan makwabci yayin da ya yi ba daidai ba domin gina tarbiyyar al'umma.
An samu salwantar rai ko dalilin faɗan unguwa ko dalilin wani cacar baki. Yanzu daga wani musu ya haɗa yaro da yaro, sai ya yi ƙoƙarin ɗaukan makami domin ya nemi ran ɗan uwansa. To kuma matasa ya kamata su sani cewa fa duk wanda aka samu da irin wannan aika-aikan, hukunci ba zai ƙyale shi ba. Don ka je ma gaban kotu ka nemi ma beli, shi ma gagarumin tashin hankali ne akan irin waɗannan laifuffuka, idan ma an ba da kai kenan. Sannan kuma an yi shari'ar, ko da ba a zo da ƙarshe za a zartar ma da hukuncin ba, zaman waƙafi da mutum yake yi shi ma kansa wani abu ne na damuwa. Mafita shine da farko mu a cikin al'ummarmu a inda muke zaune sai mun tsaya mun tarbiyyanci yaranmu, kuma sai mun dawo da musamman al'adarmu nan ta Malam Bahaushe da ake faɗa, maƙoci zai iya kwaɓar ɗan maƙocinsa in yi wani abu ba daidai ba, kuma shi maƙocin ya masa godiya a bisa jan kunne da aka yi wa ɗansa saboda gyara tarbiyyarsa. Na biyu kuma sai mun dawo muna tarbiyyantar da yaranmu wajen karatu na zamani da na addini. Sannan kuma jama'a su riƙa bibiya, kuma duk ga kafafen yaɗa labarai ana ta shirye-shirye na wayar da kan hankalin al'umma akan shari'a, yanda tafiyar shari'a take. To su riƙa saurara, kada mutane su zama kawai 'yan baka, duk abin da ya zo, abin da kake gani a waje shi za ka faɗa, kai ba masani ba. A riƙa tuntuɓar masana ana ji daga bakinsu.